To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Idan Rana Ta Fito, littafi na bakwai, littafin Halima Abdullahi Kemashi ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To a littafi na shida dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, don haka da yardan mai duka dai za mu ɗora a nan wajen don jin ci gaban labarin littafin Idan Rana Ta Fito. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora daga inda muka tsaya a littafi na shida ɗin. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. A gefe guda kuwa in yayi wani tunani sai ya ga kamar bai yi wa iyayen shi da kanshi adalci ba da ita kanta yarinyar. In ya san ba zai iya ba, to me yasa ya kai kanshi cewar zai iya? Koyaushe cikin saƙa wannan lamari yake a ran shi. Daga ƙarshe ya tattara lamuran shi ya miƙa su ga Ubangiji mahaliccin shi. Ya yarda da cewar duk abin da ya faru da shi ƙaddara ce kuma daga Allah ne, zai amshe shi hannu biyu. To a ƙarshen littafi na shida dai inda muka kwana kenan in ba na manta ba. To yanzu kuma za mu ɗora daga wajen domin jin yadda za ta kasance, sai mu ɗunguma gaba ɗaya mu tafi ciki. A gefe guda kuwa cikin haka kwatsam yana hakan sai gashi aiki ya turo shi, an taso shi zuwa Najeriya. Gurin da aka tura shi ko shine Najeriya. A lissafin shi aikin zai ɗauke shi tsawon sati 2, amma sun ba shi sati 4. Don haka sai ya yi tunanin yin amfani da wannan dama domin ya cika alkawarin da ya ɗauka, duk da dai Lagos aka tura shi aikin ɗin da zai yi a Najeriya. Ya sauka a Najeriya a birnin tarayya Abuja. Watanni 9 kenan rabon shi da ƙasarsa Najeriya. Ya sake hawa jirgi zuwa Lagos domin aikinsa. Cikin taimakon Ubangiji a kwana 10 ya kammala aikin da ya zo yi. Ya nufi Kano. Kafin ya bar Lagos ɗin sai da ya haɗa lefen shi tsaf, akwatuna ne guda 5 da ƙaramin su, cikon na shida kenan. Daga nan ya shirya ya bi jirgi zuwa Kano, sannan ya shatar mota zuwa gidansu. Kafin ya ƙariso ya kira mahaifin shi ya sanar da shi cewa yana shigowa yanzu domin ya iso Kano ɗin. Dadi baya gida, amma ya kira Nana ya shaida mata zuwan ɗan nasa. Lokacin da ya shigo gidan bayan ya yi sallami mai tasi, ‘yan aiki suka kwashi kayansa zuwa ciki da sallah ciki. Da ya yi sallah ya shiga falon, babu kowa, sake sallama tare da zaunawa akan kujera. Ta fito tana sanye da atamfa 'yar Ingila da baƙin hijabi a kanta. Kyakkyawar mace ce mai cikar kamala da mutunci. Da fara'a ta tare shi tare da cewa, "Kai ne a tafe?" Murmushi ya ce, "Ni ne anti." Bata samu matsala da shi ba don ba ta da matsala ko girman kai a lamarinta. Haka zalika kuma a gefe guda bata samu matsala ba don bata barin gidan babu abinci. Ta je ta shiryo masa abinci kan tebur, ta zo ta ce, "To Bello, ga abinci fa, sai dai Allah ya sa zaka iya cin irin girkin namu na gida." Ya ce, "Anti kenan, na fi son komai nawa na gida. Duk inda zan zauna in dai zai yiwu na yi amfani da na gida ba na abincin wani wuri ba." An ci gaba da cewa, "Ba mu gaisa ba sai batun abinci." Ta ce, "To ai za mu gaisa tun da gida ka zo. Tuwo ne na shinkafa da miyar shuwaka in za ka iya ci." Sai ya yi tuwon nan kamar mai tamkar waye. Yana jin daɗin abincin tamkar kar ya ƙoshi don daɗi. Ya jima yana cin abinci a haka sannan ya ƙoshi. Ya idar da sallah, daɗin shi yana shigowa ya dubi mahaifin nasa da murmushi cikin tsokana. "Dadi, kai ne fa har ma ka yi ƙiba haka?" Dariya suka saka har da Nana. Dadi ya ce, "Aikin antinka kenan ai, domin ta kula da ni yadda ya kamata." Allah sarki. Cikin mintuna kaɗan da kalolin girke-girkenta ta kula da ni. MB ya ce, "Na lura domin nema na shaida hakan. Ya zo ya ka zo babu su suna?" MB ya ce, "Na zo Lagos ne domin yin wani aiki kuma na kammala aikin. Allah ya taimaka na kammala. Ina fata dai ka taho da shirinka na zuwa ƙauye, don babanka mai gari da kansa ya zo kwanaki domin jin yadda ake ciki. Na tabbatar masa da ka aiko Nan da sati guda za a zo a yi komai. MB ya share zufan da ta watso mishi, ta feso mishi, ya dubi mahaifin nasa. Kayan lefe can da na taho da su. Dadi ya ji daɗi tare da cewa Allah ya ma albarka. Shi kuwa ta kuwa anti cewa ta yi, "Nana, ki duba duk abin da babu sai a zuba." Anti ta yi hakan, sannan ya yi mata dukkanin abubuwan da ya kamata wadda za su samu dukan. Ta ce, "To shi kenan, sai da na raba, zan raba teloli, zan raba kayan nan duka a yi rantsatsun lesuna da shaddodi da kuma atamfofi, duk na kashe kuɗi. Takalma da gyalulluka zuwa after dress ba a magana, ya haɗa komai." Antina na ta duba ta yaba, sannan ta ce, "Ai sai dai kayan shafa ne babu a cikin su kawai, da kuma irin su skirt." Ya ce, "To anti, a shiga kasuwa a siyo su. Yarinyar da ya karama ce, ina tunani ba za ta wuce 16 zuwa 17 ba." Antina na ta ce, "To za a siyo." Sai kuma batun ɗinkuna, ina so a ɗinka su duka, a ɗinka su don can ba su da wasu teloli. Dadi ya ce haka ne. Bayan sun gama wannan babin, Dadi ya ce, "Ka sanar da Basma kuwa?" "A'a, nan gaba zan sanar da ita saboda wasu dalilai." Haka da daddare da suka dawo daga sallar isha, daɗin shi suka zauna suka ci abinci kusan kala huɗu, kowanne daidai cikin mutum uku. Nan fa MB ya shirgo ido ya rasa wanne ma wanne zai ci daga ciki. Nan fa ya ci wannan, ya ci wancan, ga kunun aya da kunun kwakwa da dabino, ga soɓo. Ya dubi antina ne ya ce, "Kai antina na, ina zan iya da wannan?" Duk suka sa dariya. Abin da ya ƙara burge shi da matar mahaifin nashi, yadda take matuƙar girmama shi da yin tsantsan da duk wani abin da ta san zai so sa masa rai. Cikin dare kuwa yana kwance gefensa yana tunanin Basma, wadda yanzu ba su daɗe ma da gama waya a yanzu ba. Yana son ta, baya son abin da zai ɓata mata rai. Yana tunanin ranar da za ta ji zai sake aure ba tare da ta sani ba. Gashi ta yarda da shi da duk wata gaskiyar da ta bashi da matuƙar amana, tana kuma matuƙar son shi. Yana yarda da hakan. Ya tuno son da ma zai taho, ta rungume shi tana masa kuka tare da masa magiya. Kuka take sosai, da ƙyar ya shawo kanta. Dama kuma kwana 2 kafin ya taho ya shiga kasuwa domin su yi sayayyan abin da za su buƙata kafin ya dawo. Ya ba su mota, ya ce baya so su je ko ina sai makaranta. Ya tsoratar da su da cewa kada su ga baya nan su canza ɗabi'u. Ya sa abin da duk inda suka je zai mishi bayanin komai. Duk sun yarda da haka, musamman ma Basma wadda ta tuno da abubuwan da suka faru a baya. Murmushi yayi da ya tuno sanda suka tsorata tare da rantse mishi rantse-rantsen cewar babu inda za su je kuma ba za su canza ba. Ya jawo filo ya rungume yana tuno lallausan jikin Basma tare da kamshinta. Kanta ya soma sanin wace ce mace, don haka baya wasa da ita, baya wasa da abin da ya shafe ta, ma'ana dai baya son abin da zai so saranta. Yana shiga fin gashi kuwa ganin ta fi dukkanin wata mace a bayan ƙasa. Cikin kwanaki 2 duk wani abu na laifin da ake buƙata ya kammalu, hatta ɗinkuna ma ya jinjina wa antina na don ta tsaya ne tsayin daka don ganin komai ya haɗu. Sajan Sani shine ya ja mota zuwa Garko, suka ɗauki wasu daga cikin dangin mahaifinsa, sannan suka nufi ƙauyen su mai gari. Gidan mai gari suka sauka, suka ci abinci, suka sha, sannan suka ɗunguma zuwa gidan amarya. Allah sarki. A gefe guda kuwa hango amarya ne tana zaune butu-butu da ita a gindin murhu tana yi wa Hinduwa ɗumamen tuwo. Ga ɗanta a bayanta yana ta kuka, hancinsa duk majina. Sai kawai muka ji tsayuwar motoci. Babana ya fito ya tare su tare da musu sannu da zuwa, sannu da zuwa. Saja ne sai ya dama baba cewar lefe na ne suka kawo taburma. Baba ya kawo nan, makota suka shigo, ya same su wani yanayi gaba ɗaya gidan sai kallon su suke yi. Baba Gaje ta ce to, ta zo ta tana baje jajayen haƙoranta tana cewa sannunku da zuwa, sannunku bayan Allah, daga ina? Sai kuma ta hango matan mai gari, nan take ta nufi gurinsu tana cewa lafiya? A'a wai na ce lafiya kuwa. Kafin su yi magana baba ya shigo da tabarma, nan suka amsa suka shimfiɗa suka zauna. Ya ce, "Gaje, na kawo miki baƙi, ki kawo musu ruwa mana." Da yake bata san dalilin zuwan su ba, ta je ɗaki cikin jama'a da yake a nan ta aro kwanon sha saboda Gaje dai ba ta da abin kanta. Bayan ta kawo musu ne ta nufo inda nake zaune, ta zuba mini Rankwashi iya ƙarfinta, har ma sai da na gigice tare da cewa, "Tashi uwar kallon tsiya, kin zo kina nan kina sa su a gaba da kallo, neman ki sa su amai da wannan warin naki." Na miƙe na nufi ɗaki. Daga ciki ina jin lokacin da matan nan suka shaida musu Baba Gaje cewar laifin Jidda suka kawo. Gaje ta fiddo da dukkanin idanun toje tare da cewa, "Wace ce mai wannan suna? Kuna nufin Kuluwa?" Suka ce eh. Ta ce, "Kun yi ɓatan kai, ina ga dai Kuluwar gidan Meja aka ce ku kai ko?" Matan mai gari suka ce ta nan gidan ce, ba ɓatan kai muka yi ba. Da saurinta ta iso ɗaki ta jawo ni zuwa gabansu. "Kun ga fa irin tamu Kuluwar wannan, wani mahaukaci ne zai ce yana son ta? Koko birni ma ai akwai matsala in aka kai ta. Kuluwan ne ba dai wannan ba." Baba ya tsaki sannan ya ce ma bakin nan, "To na gode muku." Matan mai gari tare da sauran bayan Allah suka zo tare da mamaki ya hana kowa magana, suka miƙe suka ce shikenan za su tafi. Baba ya kawo kuɗi ya basu, ya ce ga tukuici, suka ce ba za su karɓa ba, su ma suka amsa kai. Hakan aka yi ta yi, daga nan suka fice sannan suka amsa. Suna fita nan fa Baba Gaje ta fara faifayin bala'i, wato ita muguwa ce har ma za a dinga ɓoye mata abu. Lallai ko za a ja da ita yau kam, sai ta ji dalilin da za a ɓoye mata auren Kuluwa. To ba ita ce ta haife ta ba kenan, shi yasa za a yi mata haka. Amma ai ko ba ita ta haife ta ba, ita ta ci kashinta da fitsarinta. Sai yau kuwa na ga fushin baba inda ya ce, "Ƙarya kike Gaje." Ya bugi ƙirjin shi ya ce, "Ni nan ni ne na ci kashin Kuluwa da fitsarinta, ni na ci kashin Jidda da fitsarinta. Ke tauye ta da kike ta yi tare da bautar da ita da kike yi, kin manta ne? Haka ne kace, haka kace ko?" "Eh, haka na ce." Ta rasa me za ta ce, kawai sai ta zari mayafinta ta yi gidan Dija. Tana shiga ta rushe da matsanancin kuka tamkar wadda aka ce mata uwarta ta mutu. Ta taso tana sallallame tare da faɗin, "Ƙawalli, me ya faru?" Cikin kuka Riris take sanar da Dije cewa ashe batun auren Kuluwa da gaske ne. Dije ta dafe ƙirji tare da cewa, "Kai haba, haba Gaje." Ta ce, "Wallahi kuwa ga lefe nan an kawo a daga kusan guda shida, ban ma taɓa ganin irin ta ba." Dije ta ce, "Waye mijin?" Gaje ta ce, "Ina zan sani, ni dai ba ruwana da harkar su, su kayan su ma ba a ɗakina ba, kuma ko zan tafi tsirara ba za su zauna lafiya da mijin ba." Dije ta sa hannu ta dafe mata baki tare da cewa, "To sarkin shirme, an ce miki ana faɗa ne ko kuma ana faɗa haka ne? Batun ki ce haka to babu ruwanki da biki bai taso ba. Kin san halin ƙauyen nan ba su iya tsegume ba, yanzu za a zaga gari da ke a ce kina baƙin ciki. Ki yi ƙoƙari ki danne, in ya so ƴan borin nan suna zuwa sun ishe su, za mu sa musu a turo musu aljanu su hana su zaman lafiya, ko ya dinga ganin ta tamkar dodo, kin ga dole ma zai sako ta." Gace ta ce, "Kin ka shawara, sai dai Allah ya sa na iya dannewan ɗin na ga wannan abin baƙin cikin." Dije ta ce, "Za ki iya mana, mu je gidan mutane sai ki nuna cewa kin zo ne, ki gaya musu mun zo mu ga kaya, daga nan sai mu aika duk jama'a su zo su gani. Ki nuna murnan ki, ki danne komai." Sai ga sunan sun dawo daga kafin su dawo kuwa gida ma ya soma cika. Nan fa aka rasa wadda zai buɗe akwatuna, sai da aka yi ta fama aka rasa, sai da aka aika gidan mai gari sannan aka turo wani ya zo ya buɗe akwatunan nan. Gashi dai an gama komai, kaya ne ba kaɗan ba sun dawo saboda sata. Ɗan kunne ne da sarƙa ma ba su bar kowa ya taɓa ba. Sun dai nuna suka ce daham ne da za su tafi. Cikin abin da bai fi sa'a 5 ba labari ya karaɗe ƙauyenmu gaba ɗaya, ya zaga har maƙotan ƙauyenmu. Labari ya fara watsuwa ko ina, sai da ya watsu. Wasu da yawa in za a yi kwatance ta kwatancen gidanmu ake, wato in za a yi kwatance na sai dai a yi kwatance da kucakar gidan wanzamai suke ce mini. Shi yasa ma ba za a sha wuya wurin gane ni ba. Dije da Baba Gaje cikin ɗaki suka tara, sai na gaya musu wane ne mijin, na dinga rantsuwa kan cewar ni ban sani ba. Induwa kuwa kuka take yi, wai baba ya samo mini miji a birni, ita kuwa ya ƙi samo mata. Haka ya ƙara ɗaga hankalin Baba Gaje, dama akwatunan shagonsa suke kwana, ta ce a ɗakinta babu guri. Sauran matan gida kuwa sun tsorata ne ba kaɗan ba. Matar ya Awwalu ma har da haɗa ni da Allah wai na faɗa mata waye mijin.
Wallahi ba za ta sanar da kowa ba. Na ce ni ma ban sani ba, ƙila ma na kashashe ne. Ta ce haba. Na ce to Allah in ba haka ba ta ya za a yi a ce za a min aure ba a faɗa min mijin ba? Nan ko matar ya Awwalu ta je ta sanar da su Baba Gaji cewar mijin nawa na kashashe ne, wai ta lallaɓa ni, in ta lallaɓa ni na gaya mata. Nan kuwa zance ya shiga gari, kai wasu ma dai har da cewa suka yi ƙila dai irin 'yan shan jinin nan ne da yake ana cewa suna yin amfani da mahaukata ko munana. To wai ga gani ya ganni ma tamkar mahaukaciya. Babana ya tafi ya sanar da dangin mahaifiyata, ya ce da wan mahaifiyata ya dace su zo duka su kula da kayan aure na da aka kawo. Ya kawo ya dawo kamar yau washe gari suka zo. A lokacin babana ya bullo da shagonsa ta cikin gida, aka kulle ƙofar waje. Daga nan mahaifiyata suka zauna, haka dangin mahaifiyata suka zauna a wurin. Nan kuwa ran Baba Gaje ya daɗa ɓaci, da Dije ma suna ta tausarta. Ana saura kwana 3 ɗaurin aure, Baba Jummala ta tsefe mini kaina. Ne kaina na tsorata da irin wannan ƙwarƙwata da yake zuba daga kaina. Kalli yadda yake fa. Haka suka sa suka wanke mini karkashi, suka sa wasu suka wanke min kaina, aka yi min duk abin da ya kamata. Sai nake ji tamkar an cire min kayan nauyi ne a kaina. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure, baba ya je suka yo mini kayan ɗaki. Ranar kuwa suka saka ni a lalle. Gidan ƙanwar su babanmu nan muke zaman lalle. Ita ma a tsorace ta amshe mu domin yadda 'yan gefen Baba Gaje suke. Ƙawaye ne kuwa har da waɗanda ba su taɓa min magana ba ma sai da suka zo. Duk sun zo sun shiga bikina. Ban san da abokan ango ba, bare ma inda ango yake ko kuma waye angon nawa. Komai na angwaye dai za su ba wa amare ne daga gidan mai gari a kawo. An saba da kajin albijir guda 2 ake kawa, sai ga nawa kajin guda 10 aka kawo. Amma mu dai a ƙauye mun san guda 2 ne. Kai komai ma nawa ya fita na daban. Ana gobe ɗaurin auren mijin nawa ya aiko da buhun shinkafa 'yar gwamnati da rago tiƙeƙe. Lokacin aka yanka shi aka shiga suya, miya aka yi. Ranar ɗaurin aure da safe kuwa tun asubahi aka girka shinkafa. Wani abin alfaharin da ba a taɓa yin wani taro a ƙauyenmu kamar na aure na ba kenan, sai akan aure na aka yi wannan taro. Ko lokacin naɗin sarautar mai gari ma to taron bai kai wannan ba. Motoci daga birni kuwa ba a magana. Bayan ɗaura aure ne aka shiga cin abinci, kuma angwaye sun zo da abin da ba zai misaltu ba. Abinci ko ba a magana. Daga nan aka yi komai. Sun zo da abubuwa abincin 'yan birni. Wannan abu ko ga sunan lemun kwali ne da na roba suka yi ta ba wa jama'a, kowa sai san barka da hamdala. Mata kuwa na ƙauyen nan ba wa magana, hatta ma da na wasu maƙotan ƙauyenmu duk sun zo sun lodi abinci. Sai haka aka ci gaba da raba wa jama'a. Aba kafin ka ce ku ce mini ina Baba Gaje, lokacin tana nan a ɗaki ta kasa fitowa don damuwa. Ƙawayenta suna ta tausarta, in sun fito waje kuma su yi ta mata dariya tare da cin abincinsu game da kaiwa gidajensu. Dangin uwata ba su tsaya wasa ba, tuntuni suka tsaya mini tsayin daka a bikin nan nawa. Matan gidan ma suna aiki, duk sun fito suna sa hannu, in kuma ta fito sai su koma ɗaki. Mutanen ƙauye dai ba su bar wani abu ba, sun yi tsaya suna kallo, ba su girgiza ba sai da aka gama ɗaurin aure suka ga wane ne angon. Ango fa Muhammad Bello A. Tahir, yana sanye da shadda ɗanya mai ruwan ƙasa 'yar ciki da malum-malum, ya murza hulan minista ita ma mai kalar shaddarsa, haka takalmin shi duk inda ya ratsa kamshi ke tashi. Ya zo ya durƙusa a gaban su baba, wadda shi ma ya yi wankan farar shadda ta malum-malum aska tara, ita ma daga gefen angon nawa ne aka kawo masa. Ya gaishe su, baba ya gabatar da shi wurin abokanansa da wan mahaifiyata kuma da sauran 'yan uwansa. Duk suka sha mamaki, da ƙyar suke iya furta Allah sanya alheri. Shi kuwa nan ya cika su da kuɗi, shi da Ado suka yi musu rakiya zuwa gidanmu domin gaida dangin mahaifiyata. Kafin su ƙariso labari ya iso cewa ga angon nan ya shigo. Tuni mata suka zo suka baza idanu domin kallo ganin wani angon ne nawa nakashashe da aka ce nakashashen ne koya. Lokacin ne ma ina zaune a cikin ɗaki da dangin mahaifiyata suna zaune, sanye nake cikin leshi ruwan ɗorawa, na rufe gyale fari. Ni kaina samu.
Samun kaina ne da faɗuwar gaba lokacin da Sayyada 'yar wan mahaifiyata ta shigo tare da cewa wallahi ga ango ya shigo. Mutane suka bi su da kallo, ga Marka har cikin gida. Baba Gaje ma tana ɗaki hankalinta a tashe, so take ta gani waye angon. Suka yi sallama ƙofar ɗakin da muke. Numfashi na ne ya tsaya cik lokacin da na ji ƙamshin turaren ɗan birni. Ban san lokacin da na ɗaga na yaya gilan fuskata ina kallon su. Su uku ne tsugunne, shi da Ado da Sama'ila mijin Binto. Idanuna ne suke tambayar shi cewar shi ne angon. Murmushi ya jefa mini lokacin da suka soma gaida 'yan ɗaki. Ado ya ce, ga ma amaryar tamu nan ai. Na sake rufe fuskata da sauri ina wani hawayen farin ciki suka shiga bin kumatuna. Ni kuwa na ji daɗi, ni ce matar ɗan birni. Su ma ya zube musu kuɗi suka yi godiya tare da sa mishi albarka. Al'ajabi dai ya cika su. Babu Gaje kuwa kasa magana ta yi tsabar firgita da ta yi lokacin da Ado ya nuna mata ango. Bata san me suke cewa ba, bata san kuma me ya aje ba har ma suka fita ba. Sai da Dije ta girgiza ta sannan ta dawo daga dogon tunani da ta lula. Yana fitowa su Hinduwa dama sun ja tunga sun tsaya da Laminde suna ta musu musu kan cewa wai Ado ne mijin. Don haka suna fitowa Talatu ta ce da Sama'ila, Sama'ila, Ado ne angon? Tare da Ado suka haɗa baki gurin cewa gashi nan, suka nuna ɗan birni. Shi kuwa ya dube su tare da cewa sannunku. Ado ya ce da shi yayan amarya, yayun amarya ne nan. Su ma ciro kuɗi ya ba su cikin sanyin jiki suka amsa, zukatansu na zogi babu kamar Hinde wadda ta ƙura masa idanu, so take dole kawai sai ta gano makusa a tare da shi, amma bata gani ba. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru tare da cewa ƙila ma ɗan shan jini ne, ba don haka ba wane ne zai kula wannan ƙazamar. Bayan fitar su haka jama'a suke ta faɗin na yi sa'ar miji, na yi sa'ar miji, gashi ɗan ubansu ga kuma kuɗi. Ni dai ina nan a zaune cikin matsanancin farin ciki ina yi wa Allah godiya. An ce amarya ko ta buzuzu ce ranar aurenta sai ta yi kyau. Ni kaina na yarda da haka kuma na ga na yi kyau, ga kuma kamshin da nake na musamman turarukan da aka fesa mini. Misalin ƙarfe 2 aka soma jidan kayana zuwa gidan ɗan birni mai masallaci. Nan fa babu Gaje abin duniya ya biya dagule mata dama kuwa ko kayan nan ma sai da suka yi da baba ta ce na Hinduwa bai kai nawa kyau ba, gashi nan ganin ido na mai rumfar lamba wanne ya haba. Baba ya ce mata lokacin auren Hinduwa baki sako ne a cikin lamuranki ba saboda ban da komai, gashi kin mata kin sa ni na sai da gonata, na sai da komai nawa, kika karɓi kuɗin, ke ce kika yawo mata san ranki, don haka ma kada ki dame ni. An yi mini jere na tsaf, kowa idan ya zo yana yabawa. Da daddare aka zuga aka raka ni duk ɗakunan nan da wani zugan jama'a. Haka muka je wai kan ƙannan mahaifina da matansu su yi mini faɗa. Kowa dai sai dai ya ce to a yi haƙuri, Allah ya bada zaman lafiya. Ɗakin Baba Gaje nan ne na ɗaki na ƙarshe. Kuka ta sa tare da cewa ta yafe mini, wai na yi biyayya. Na sani kukan baƙin ciki ne kawai take yi da wayan cewa. Daga nan kuma sai muka nufi gidan mijina. Dama baba shi ya riga ya yi mini duk wata nasiha. Abinda nake tunawa lokacin nasiharsa ita ce kalmar da ya ce ba zai taɓa yafe mini ba idan har na yi wani abu da ya ɓata wa Bello rai, sai dai idan bisa kuskure ne. Ana ta waƙe-waƙe har muka isa gidan. Aka kunna fitilun gidan ya yi haske, wasu manya-manyan fitilu ne masu kyau. Gidan mai gari ne kawai akwai irinsu. Aka kai ni ɗakina inda za mu kwana da ƙawayena da kuma tsohuwa. Allah sarki. Har yanzu dai daga littafin Idan Rana Ta Fito muke, littafi na 7 wanda ya samu rubutowa daga Halima Abdullahi Kemashi ta rubuto muku shi, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Har yanzu dai muna nan a cikin littafi na 7 ne, na haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Idan Rana Ta Fito. Wannan kenan. Shayi da biredi aka dafa mana daga gidan mai gari. Na san ba ni kaɗai ba, da yawan mutanen ƙauyen nan manyunwata ne. Yau ce rana ta farko da muka soma shan shayi. Da rana suka dafo shinkafa da wake. Binto ta zo ta yi min kitso gaba ɗaya, aka yi buɗan kai, sannan aka gyara min ɗaki na game da share gidan, sannan jama'a suka watse. Daga ni sai ƙawayena. Muna zaune sai ga ango nan sun shigo, su uku ne, da shi da Ado da Sama'ila. Suka yi sayan baki masu dama. Ƙawayena su kuma ya raka su. Nan dai aka yi ta can jiki ana bari.
Sun samu kuɗi, shi kuma ya raka su. Ado kuwa ina nan zaune ina kallon ko ina a ɗakin. Ashe dai zan ga yau, ashe zan ga wannan rana zan yi aure. Sallamar shi sai ta dada ne daga tunanina, na amsa. Ya shigo ya tsaya tsakiyar ɗakin yana kallon jeren. Murmushi yayi yadda alama abin ya bashi sha'awa. Jidda, wannan shine mai? Ya nuna jeren da hannu. Ko ba ce da jere? To wannan gadaje guda biyun fa? Ga naka, wannan kuma nawa. Ya nufi babban gado mai rumfa wadda ni da wani katifa, ya gyara labulen, ya ɗaga labulen yana kallon gadon, ya kalle ni. To ina zan taka na hau gadon? Ta ce ba a taka komai, hawa za ka yi. Yi murmushi, ya jingina da jikin gadon, sannan ya dafa hannuwan shi guda biyu ya ɗare kan gadon. Ya jijjiga gadon sannan ya sauko tare da cewa ashe dai yana da kyau. A zatona fa zai dinga lilo da ni ne. Ya dawo kusa da ni ya zauna, ya jawo leda baka. Na san kina jin yunwa ko? To ki ci nama kafin mu yi karatu ko? Da sauri na ce na ƙoshi, dan na tuno da Bintu inda ta ce mini wai in ya kawo kaza na ci to zai ce in biya shi. Ya yi mini abin da Sama'ila ya mata, ko da ta ce mini duk wasu mata ma da miji haka suke yi har ma a yi ciki. Shi kuwa ya ci ya yi tare da wani lemu na kwali. Da ya gama ya ce na yi isha'i ne? Na ce masa eh na. Ya ce to na sauko na zauna. Shi kuma ya sauko da wata jar, ya ɗauko wata jaka mai kyau, sannan ya ciro wata riga daga kan gadon shi, sai ya zuge jallabiya ce fara da wandonta gajere. Ya cire rigar jikin shi, shaddan nan ya jingina bayan shi, sannan ya dafa hannun shi guda biyu ya ɗare. Bayan da ya cire jallabiya, ya cire shaddan shi, ya saka wannan. Ina kallon shi, shi kam dai yayi yayi da ni da na ci, amma na ƙi. Da ya gama ya na yi isha'i? Na ce eh na yi. Ya ce to sauko. Na sauko. Sai da ya gama ya canza kayan shi, da ya zuge jallabiyan nan faraƙar ya sa da ya cire shaddan nan. Allah sarki. Bayan da ya gama cirewa kuwa, singiletin jikin shi ita ma fara ce tas. Na sun koyar da kaina, ban sake kallon shi ba har ya gama. Ya ciro turare ya feshe ɗakin tare da ce mini an fi so ɗakin amarya ya dinga ƙamshi. Cikin akwatunan ki ma akwai turaruka, ki rinƙa duba akwatunan nan na kan gadona ta gefe. Na ce sai dai da safe ka nuna mini su, don ni ban san su ba. Ya ce to shikenan, kin san daga yau ne mijinki ne, ke matata ce ko? Na ɗaga kai, eh na sani. To ya wajaba a kaina na sama miki ilimi, iyaka inda kika tsaya ina so na sani in ɗora miki kafin nan gaba ki shiga makaranta. Na ce ni fa ka san ba wai wani ilimi nake da shi ba, amma dai ban san ya zan ma bayani ba. Amma dai yanzu ki faɗa mini tun farko yadda baligi zai yi tsarki zuwa sallah. Kaina a ƙasan na wasa da yatsun hannuna. Da farko dai mutum zai kama ruwa. Ya ce in baya ɗauke da najasa kenan ko? Kin san ni da tambaya. Na ce menene najasa kuma? Ya gyara zama. Kin taɓa yin al'ada? Na mai da kaina ƙasa na ce eh, sau biyu kawai. Cikin tsananin kunya da fargaba na faɗi haka. To sanar da ni yadda kika gyara kanki da kika yi haka. Na yi shiru cikin zuciyata tare da cewa shi kuma dan ɗan birni ya soma shigowa, ya soma shige gona da iri. Ya tausasa muryarsa ya ce kada ki damu, musulunci ya yarda da tambayoyin da nake miki, kuma ba ni da isasshen lokacin da zan koya miki karatu mai yawa. Sati dai ɗaya kawai zan yi na koma, sannan zan ɗauki lokaci ban dawo ba. Sannan ina so in sanar da ke abubuwan da ya kamata. Na ce to ni dai lokacin nan da na ga abin nan na tsorata kamar zan sanar da baba, sai kuma sai kawai na kasa saboda kunya. Shine na je na faɗa ma Binto, ita ce ta bani wani yankin kyalle ta faɗa mini yadda zan yi da kuma tsawon kwanakin da ya yi. Kwanaki 3 na ɗauka ina fama da abin nan a gurin Binto nake zuwa, haka nake ta fama, nake zuwa ina gyara jikina. Da zarar na gama, ita ta sanar da ni kalar wankan da zan yi. Ya gyaɗa kai alamar gamsuwa ce yawwa, ko da za ki sanar da ni yadda kika yi wankan. Na sa kaina cikin gwiwata. Me yasa yake son haka?
Yake min wannan tambayo. Na ce, me yasa kake so ka sani? Da sauri ya ce, saboda in ji ne, idan baki sani ba in sanar da ke, domin tsarki bayan imanin duk musulmi to shine abin da kuma za a fara gyarawa sai ibadarsa. Na yi ajiyar zuciya sannan na ce da shi, ni dai haka ta ce mini na yi niyyar yin wanka da farko dai, sannan sai na ɗauro alwala bayan na kama ruwa wai so daidai dai. Na kalle shi domin jin ko na yi daidai. Da na gama bayani ya ce, ina jin ki. Na ce gaba da cewa sai na wanke ɓarin dama na ɓarin dama, sannan in wanke na hagu. A taƙaice dai zan wanke dukkanin jikina ya kasance ko ina ya samu ruwa har zuwa gashin kaina. Haka na yi. Na ce mata, shin wai Sama'ila ne ya ce in mutum ya yi wanka mai kyau zai iya yin sallah ba tare da ya sake wata alwala ba in har wankan ta yiwu? Haka ne. Ita sallar yaya kike yin ta? Na yi murmushi, haba dai, tuntuni na iya sallah tun ina ‘yar ƙanƙanuwa, baba yana koya mini sallah. Na so in ji ne kawai. Na faɗa mishi yadda nake yin sallah, da na gaya mishi cewa gashi yadda yake. Lokacin da nake zuwa makaranta, izufi na ɗaya na daina zuwa, kuma duk sai da na manta da wasu abubuwa. Ya ce, ba damuwa, za ki shiga makaranta dole ma, sallar ki daidai kike yi, to shikenan, amma ai ba za ki iya yin zikirin sallar ba. Yana da kyau ki dinga yin zikirin Allah, yana da falala. Allah da kanshi cikin Suratul Baqara yana cewa, ku ambace ni zan ambace ku, ku gode mini zan, kada ku butulce mini. Wata suran kuma Allah ya ci gaba da cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Akwai surori da dama da suka yi bayani akan falalan zikiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana ce mana, mai ambaton Allah da marar ambaton Allah kamar matacce ne da rayayye, bambancin su. Batun ya shige ni sosai. Na sauke ajiyar zuciya na ce da shi, zan so in yi amma ban iya ba, ko da za ka koya mini? Kwarai kuwa, amma matsalar ita ce baki iya karatu ba, ko da na Hausa ne, bare na koya miki a rubuce, sai dai na sanar da ke a baki yadda ya kamata. Na ce to. Ya ce, bari na faɗa miki, nan fara miki daga ruku'u dan ta bayan kabbaran harama tana da tsawo, wannan kuma sai a hankali zaki iya riƙewa. Idan kika yi ruku'u zaki ce, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Amma addu'o'i da ake a ruku'u suna da dama ba kaɗan ba, iri-iri, kala-kala. To yanzu dai bari na baki kaɗan daga ciki, in ya so zaki yi wannan. Idan kika ɗago kuma sai ki ce, sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu hamdan kasiran ɗayyiban mubarak fihi. Shi ma mu bar wannan dan ki riƙe da kyau. Na ce eh. Ga mamakin shi sai ya ji duk abin da ya faɗa na riƙe su. To sujjada fa? Ya ce subhana rabbiyal a'la sau uku, sai kuma zaman tsakanin sujjadar farko da ta biyu, rabbi gifirli, rabbi gifirli, ko kuma ki ce Allahumma gifirli warhamni wa hadini wa jibrni wa afini warzuqni wa afani. Ki riƙe wannan, sauran kafin na tafi zan koya miki su insha Allahu, kuma za ki gyara komai, za a yi komai. Yana kai ƙarshen magana yana hamma. Na ce to na gode. Ce tashi ki sa kayan baccin ki ki kwanta. Na shiru ina tunanin shi ma bacci har da kayansa ake sawa. Ya ce kin ji ni? Na miƙe ina mai haɗa tabarma na ce a'a, ni ba ni da su. Ya nufo akwatin ya buɗe ya ciro mini wasu riguna guda biyu ya miƙo min. Na amsa sai da na yi tunanin yadda zan iya sa kayan nan a gabansa. Tamkar ya fahimta ya ce ɗauki buta. Ya ɗauki buta Amin ya tafi. Kafin ya dawo tuni na canza, na hau gadona na kwanta. Ya tsaya gaban gadona ya ce sai da safe kenan. Na ce eh. Ya nufi gadonsa yana cewa kin yi addu'a kuwa? Na ce ta yaya zan yi? Ya sake matsowa dab da ni. Na ce to shi kenan. Ni dai lokacin da na ga abin nan sai da na tsorata. Lokacin da ya matso dab da ni, kin yi addu'a? Na ce masa a'a, ta yaya zan yi? Ya matso dab da ni, na tsorata sosai.
Ya ce, "Kin yi addu'a kuwa?" Na ce, "A'a, ya zan yi kenan?" Ya sake matsowa dab da ni, "Ki karanta kul huwallahu uku da falaki uku da nasi uku a tafin hannunki, sannan ki shafe dukkanin jikinki. Ki yi haka har sau uku, sannan ki karanta ayatul kursiyu a na ƙarshe daga farko zuwa ƙarshenta shi ma haka. Wadda ya karanta waɗannan lokacin da zai kwanta bacci zai kasance yana tare da tsaron Allah, kuma shaiɗan ba zai taɓa kusantar shi ba har gari ya waye. Akwai wasu addu'o'i da dama, amma dai ki riƙe wannan." Na ce masa to. Na juya na soma karantowa, shi ma nufi gadonsa saboda daɗin bacci. Ban san lokacin da asuba ta yi ba sai da ya dawo daga masallaci ya tashe ni. Hakika ban taɓa bacci irin na yau ba a rayuwata. Lallai ɗakin kai da daɗi yake. Na yi miƙa, na yi miƙa, yana tsaye a kaina ya ce, "Alhamdulillahi lazi ba'ada ma amatana wa ilaihin nushur." Na faɗi haka ya ce, "To sauko, idan kika tashi daga bacci abinda zaki dinga karantawa kenan kullum, addu'ar tashi daga bacci kenan, ita ce mai sauƙi a cikin addu'o'in nan na tashi bacci." Na ce to. Na kai bakin ƙofa ya ce, "Na san dai kin iya ta shiga ɗaki da kuma shiga ban ɗaki da fitowa ban ɗaki." Murmushi ne na ce, "Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'is. Idan na fito kuwa sai na ce gufranaka." Ya ce haka ne. Ado ne ya koya mini waɗannan duka. Na zo na yi sallah, yana zaune yana kallo na cikin ina zaune kan sallar shi, a kayan shi ya ciro Ƙur'ani yake karatu, ɗan ƙarami ne irin mai zif ɗin nan. Na durƙusa gwiwoyi na biyu gaban shi na ce, "Ina kwana?" Ya amsa min da fara'arsa, "Lafiya lau, mun kwana ƙalau." Lafiya lau. Na koma na kwanta, bacci ya sake awon gaba da ni. Allah sarki. Kamar hakan ta kasancewa shi gari ma bayan na tashi na yi miƙa, bayan na tashi na yi addu'an da ya koyar da ni. Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Na yi addu'ar da ya koyar da ni. Bayan da na gama komai na zo muka gaisa. Na koma na kwanta, bacci ya sake yin awon gaba da ni. Lokacin kuwa da na farka rana ta bullo. Na yi miƙa gami da salati sannan na sauko. Baya ɗakin ɗin, na leƙo tsakar gida shiru. Na dawo na soma ninke kayan shi da ya cire, na sauke su ga jakar shi na ƙasa, na ɗora kayan a kai, sannan na shige kicin gyaran, na shige na yi gyaran gado. Ya ɗan yi dai babu laifi. Ya mai da jakar, na mai da jakar, na gyara nawa gadon, sannan na soma shara. Ina cikin sharan tsakar gida kenan, na kusa zuwa sauro sai gashi ya shigo. Na tsugunna na ce da shi, "Sannu da shigowa." Ya riƙe ƙugun shi ya ce hannu bibbiyu ya ce, "Yawwa, sannu da aiki amarya. Ai da kin bari na zo na yi da kaina." Na dafe ƙirji tare da zaro idanuna, haba dai, wace ce ni da zan sanya ka aiki? Ya yi murmushi, da gaske nake. Na girgiza kai, wannan aiki na ne. Yana nufin ya nufi ɗaki yana cewa, "Allah ya baki lada." Na ajiye tsintsiyar na bi shi ɗaki kamar yadda na ga mahaifiyata suke, dangin mahaifiyata suka faɗa mini da yadda zan dinga yi masa. Na shiga da sallama, ya amsa. "Zan yi maka wani abu ne?" Na tambaye shi. Ya ɗan murmusa tare da cewa da ni, "A'a, je ki yi aikin ki ki gama." Na kwashe cikin duk wasu abubuwa da abin da ya kamata. Sallamar su Asma'u na ji, kannan su Binto su uku suka shigo da kwanuka a kansu. Cikin fara'a Asma'u ta ce mini, "Amarsu kenan, ga sako daga Hajja." Na dube ta da mamaki, Hajja da kanta ta yi yar dariya, to ita ce ta matsa mini mu kawo miki. Na ce to su kai ɗaki. Sun gaishe shi, sarkin kyauta, har ya ba su kuɗi. Ya ce in ɗauko plate in zuba mishi abincin nan. Ya duba ya ga waina ce da ƙosai da kunun tsamiya. Ya ce na zo da kofi. Na zo da kofi na ajiye. Ya ce zuba mini. Na zuba mishi, wai ya masa yawa, na zo mu ci tare. Kunya ta cika ne, na ce mishi a'a. Ya ce ba zai iya ci ba in dai har ban zo mun ci ba. Na ce to bari na zo. Nema na zuba nawa kunun, cikin kunya nake cin abinci. Babu ko sallama muka ga an banko mana labule. Hinduwa ce a tsaye a kanmu. Ya kalle ta ya ce lafiya? Ta riƙe baki, yau ne na ga karuwanci, abincin ma tare kuke ci, tsabar tsinantaka. Na ce Hinduwa lafiya babu ko sallama? Eh, ban yi sallama ba. Dan na zo gidanki shine zaki dinga mini jin kai? Wallahi sai na faɗa wa Baba Gaje. Ya dube ta a fusace ce mara kunya, mara hankalin banza, fice min daga gida. Ki je ki gaya wa duk uban da zaki faɗa wa ba Baba Gaje ba.
Ƙatuwa da ke baki iya sallama ba, kin zo kina wani abu. Ta cije yatsa ta fita fu. Ya dube ni, wace ce wannan kuma? Kaina yana ƙasa, na ce iya ta ce Hinde, yanzu za ta je ne gurin baba, ta je ta ƙulla min wani sharri. Kada ki damu, ko me za ta faɗa, ba abin da za ta yi miki. Yanzu babu wani umarni ko kuma biyayya tsakaninki da ita, ko hani da take da shi ko iko a kanki. Na sauke ajiyar zuciya, muka ci gaba da karyawan mu tare. Ce wanke min banɗakin can, zan yi wanka. Na ce masa to. Da na wanke sai da na kai masa ruwa, sannan na sanar da shi na haɗa masa kayan komai. Na tattara kayan da muka karya da su na wanke. Cikin sati guda ɗan birni da na ƙaru da abubuwa da dama a tare da shi sati guda da ya, musamman ma ta ɓangaren addini. Karatu kuwa daga izufi ɗayan nan da muka soma yi sai da na kai daga izufi ɗayan nan sai da na kai har nasi. Duk na manta, ya tuno mini tun rannan, tun jiya ya sanar da ni in gari ya waye zai tafi birni, zai kwana ɗaya sannan zai koma ƙasar da yake. Ban yi bacci ba saboda tunanin shi. A cikin satin nan da muka yi mun shaƙu da juna, ko hannuna bai taɓa kwatanta riƙewa ba. Hakan kuwa mayukan leɓe na ya zauna yana karantar da ni yadda zan yi amfani da su da kayan shafa. Ashe turaren da muke fesawa ni da ƙawayena a jiki man shafawa ne da kuma na kitso. Nan ma ya nuna mini na kitson da kuma na shafawa da na komai, ya bambance mini da na jiki. Allah wadarar rashin sani, man wanke baki ne fa da kuma ta matar ya Awwalu ta ce mini wai maganin ƙyasbi ne da kuma ƙurajen fuska. Na ce tun da ba ni da shi bari na ajiye sai na ga mai ƙyasbi na bashi. A daren duk ya faɗa mini komai da dokokin, sai ce baya son yawan fita in ba da wani dalili mai ƙarfi ba kar na fita. Shi ma ɗin daga gidanmu sai kuma wurin Hajja. Na ce to insha Allahu zan kiyaye, amma ina so zan dinga zuwa gurin Binto tana mini kitso. Za ki iya zuwa, na amince miki. Kuma mun gama magana da haka kawai. Akwai wata ‘'yar uwarta da ke can ƙauye ta aika mata za ta zo ta taya ki zama da ‘'yan aikace-aikace. Na ce to shikenan. Ya kawo kuɗi mai yawa ya bani, ya ce na ɓoye kuɗin nan saboda cefane ko kuma ciwo ko dai wata lalura. Sannan ga abinci nan da ya cika wurin nan a ajiye, duk irin abin da nake so akwai, hatta na gwangwami ne da kuma garin to da na leda da komai. Ni dai ban iya amfani da su ba. Ya kawai ce mini ne ba a mishi talge da ruwa yana tafasa wa kawai za a yi abin da za a yi. Satin nan ma dai ban taɓa girki ba, daga gidan mai gari ake kawo mana. Cikin akwatuna ne ya nuna mini gurin da ya ce zan ɓoye kuɗi domin suna da yawa. Sai dai kuwa na rage waɗanda zan riƙe a hannuna. Tun asuba ya soma shiri, na kai masa ruwan wanka, ya wanka ya karya. Yana gama karyawa kuwa ya shirya komai da komai. Allah sarki. Ganin duk na bi na damu ne ya soma lallashi na da cewa kada na damu, lokacin da zai zo zai tafi da ni birni, gaba ɗaya makaranta zai sani. Abin maganar nashi ne ta soma tsayawa a raina, wadda ya ce mini sunanta. Waya da ya miƙa mini yana ɗauka ya canza harshe. Na tsira mishi idanu ina son san me yake faɗa, sai da na lura na ga magana yake da mutane daban-daban, don wasu yana kiran sunansu sannan kuma da Hausa yake magana sufa. Sai dai na lura ya fi magana ne da wani mai diya. Kuma yana yawan ce mini lo, yana yawan ce mishi love you ko kuma miss you. Amma dai na lura ko ma waye da yake maganan nan da shi yana da muhimmanci a gurin shi. Kamar zai zan tambaye shi sai na share kada ya ce na cika tambayoyi. Yana gama maganan sannan ya ce to ɗauko jakar can ki raka ni ƙofar gidan su Hajja inda zan shiga mota. Na ce za a yi ta magana fa a ce har na fara fita. Ya ɗauko min hijabi ya miƙa min, mun na sa mu je. Na sa ya kulle ɗakin, na ɗaukar mishi jakan shi muka fita. Ina biye da shi ina ta jin kunya. Muka jera sai da aka je har ƙofar mai gari, duk jama'a suka taru suka shige ciki. Daki daki na shiga ina gaida mutanen da suke wurin.
Sannan na shige ɗakin Hajja, lale take ta yi mini. Zan zauna a ƙasan tabarma, ta ce, "A'a, ina, zo bakin gado, zo ki zauna." Muka gaisa, na sai kallo na take cikin farin ciki, ta ce, "Na gode wa Allah, Hauwa Ukulu. Ke ba jini na bace, amma jinki nake kamar ɗaya daga cikin jikokina. Na san Muhammadu zai kula da ke." Na yi murmushin, "Gaskiyanki ne Hajja, yana da matuƙar kirki." Hajja ta gyara zama. "Akwai wata ‘'yar ‘yata mai suna ta Sallah, ta taɓa yin aiki a birni, ita ce nake so za ta zo ta taya ki zama. Na tura ta zo ku zauna tare domin ta koya miki komai za ki koya a gurinta da girki da yadda ake. Tana da kirki sosai, amma tana da faɗa idan aka taɓo ta. Na san kuwa ke kan za ku zauna lafiya da ita domin baki da matsala." Na ce, "To, insha Allahu zan kula." Ya sallama ya shigo, na bashi dukkanin abin da yake duk kallon shi. Sanda na gan shi nakan rasa da wace kalma zan gode wa Allah, wai ɗan birni ne mijina, kuma cikin ƙazanta ya ganni ya aure ni. Haƙiƙa a nan duniya ba ni da masoyin da ya fi shi, ba ni da ma wadda zan haɗa shi da shi. Ya zauna suka gaisa da Hajja har da ‘'yar tsokana. "Uwar gida, to zan tafi, daga yau nake so in koma. Me kike so in kawo miki kafin in tafi?" "Babu komai Muhammadu, ai ni ka gama min komai tun da ka aure Hauwa'u." Ya dube ni ya yi murmushi. "Ga ta nan, ki ƙara kwantar mata da hankali domin na ga duk ta bi ta damu." Hajja ta ce, "Kada ki damu ‘yan nan, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ai na mata bayani, yau ta sallama tana nan tafe. Na san ba ta da raini, za ta ba ta girmanta, ki ba ta girmanta, kin ji?" Na ce, "To." Ado suka shigo, shi ma cikin shiri za su tafi, zai koma makaranta. Ya ce an gama wanke motar, ya sallame su. Rakiya ne musu har waje. Hajja ta mishi ta miƙo masa nasa ɗan damuwan, sai dai idan na tuno yanzu ko ba komai, yanzu na killatu a waje ɗaya kuma a matsugunin da babu irinta duk karkaranmu. Ba su jima da tafiya ba Bintu ta shigo. "A'a, Amarsu, har kin fito? Ina mai gidan ya tafi? Ɗazun nan na yi wani abu sai da azahar." Lokacin Baba ta Sallah ta jima da zuwa, har ma ta ci abinci, sannan muka nufi gida tare Bintu ma domin ta taya ni gyarawa. Bayan mun gama komai da ta taya ni ne muka gyara wa ta Sallah gurin kwanciya. Da muka gama ta shigo ta yi sallah, muka yi alwalan la'asar, sannan muka shige ɗakina. Har yanzu ƙamshin nan dai da ɗan birni ya bar ni da shi yana nan a ciki. Sai da muka yi sallah muka zauna hira da Bintu, ta ce, "Ke yar gari, baki bani labarin yadda kuka kwashe da angon naki ba." Na dube ta na yi dariya. "Kin san dai har ya tafi ko hannuna bai taɓa riƙewa ba. Na faɗa miki shi fa babu ruwan shi." Bintu ta ce, "Ba wani nan ya tausaya miki ne, idan ya dawo za ki rena kanki." Ni ma da na ga ya rage saura mu biyu a ɗakin har na soma fargaba, sai kuma na kula san ba wannan ne a gaban shi ba. Ta Sallah ta katse mu, "Bintu, ba za ki girki ba ne?" "Zan yi Baba, yanzu zan tafi." "To maza ta so ki kama hanya, ke kuma ki fito mu yi namu." Nan fa muka yi sallama da Bintu, sai na zo kitso. Na ci gaba da rayuwata cikin jin daɗi har na cika sati 2 a cikin gidan. A ranar kuwa Baba ya kawo mini ziyara, na yi murna sosai da ganin shi. Haka ya ɗau na ɗauko kuɗi oyo ya ɗauko kuɗi a aljihun shi, wai gashi ragowar sadaki na ne, sauran an yi miki sayayya da su. Na ce, "Baba, kada ka damu, na bar maka." Ya ce a'a, zai saya min tinkiya sai a sa a cikin gidana na rinƙa kula da shi. Na ce to. Wata rana ina tsaka da cin abinci, shinkafa ce da wake da miya, da yake duk ranar kasuwa Baba ta Sallah ke mana cefane. Girkin mu har da nama nakan saka wa baba da babana, amma shi har fada yana zuwa ya yi min faɗa, wai ba da izinin mijina nake kai masa abinci ba, in daina, baya so. Na ce baba ya ce abinci ne fa. Baba ya ce duk da haka bai kamata ba sai da izininsa, ba kullum ba. Baba Gaje kuwa ita na gani a tsaye a kaina, ta shigo babu ko sallama, gaba na shiga faɗuwa. Na ina mata sannu da zuwa, ita ko kallon inda nake bata yi ba, tana kallon wurare ne game da taɓe baki. Babu babu, wai dama banda jere har da uwa ta rabe aka yi miki, lallai yar so. Ta dubi kwanon abincin Gabana. Lallai kuwa dole ki kori Hinduwa, kina cin shinkafa 'yar gwamnati da nama. Ba koranta ne ba, mai gidan ne ya ce ta dinga yin sallama. Baba ta Sallah ta shigo tana cewa, "Kai, kai, kai, surutun waye nake ji ne har da zage-zage?" Ta dubi Baba Gaje, "Lafiya, baiwar Allah?" "Ban sani ba." Ta dubi Kulo, "Wannan fa daga ina kamar wata kuncin hauka mahaukaciya?" Baba ta ce, "Nan fa Baba Gaje ta hau ruwan masifa da bala'i, wai an ce mata mahaukaciya." Nan kuwa ta sallama ta soma cewa, "An ce miki mahaukaciya, in ba mahaukaciya ba, sha sha sha, mecece zaki shigo gidan mutane babu ko sallama? Zo ma ki fita daga gidan nan kafin na miki shegin duka, in ba haka ba za ki rena kanki. Mummunar banza, baki ganki yadda kike bane." Nan da na yi tsuru tsuru ina kallon su, suka yi kaca kaca da Baba Gaje ta shure kwanon abincin da ke gabana. Ta sallah ta ce, "To tafi dai, kina nan kina bakin ciki, haka zaki mutu da shi." Sai da ta tafi sannan ta sallah take tambaya ta wace ce. Na ce mata kishiyar mahaifiyata ce. Nan da ta yi min ta yi ta jinjina rashin hankalin Baba Gaje. Sai kuma da ya kwana gidansa, da safe ya nufi gidansu Daɗi domin yi musu bangajiya da kuma sallama. Sannan ya ɗaga ya samu su Basma da Husna lafiya lau, sun yi missing ɗin juna sosai shi da matarsa, don haka a kwanakin kamar za su haɗe juna. Wani sabon tattali da tarairaya kame da wani meye ne da suke ji, wadda har ya sa ma take jin kanta tamkar babu wata ƴa macen da ta kai ta sa'a da rabo a duniya. Yanzu ta gama yadda MB ɗinta zai iya zama mata uwa kuma uba, dangi duka kuma miji ɗaya. Rayuwarsu abin sha'awa. Basma ta wani irin kyau abinta, ta huta ba kaman ba kamar mai tamkar Balarabiya. MB yakan so ya zauna yana kallonta kullum, ƙara jinta yake a cikin ranshi, baya so ko da ɗaya ne ya ɓata mata rai. Shi kuwa yana tunani ne yana tafiya yadda ya kamata, don haka shi ma ya dage sosai fiye da dama. Daga kan shi kuwa ka san hutu, da ka gan shi ka san hutu ya zauna da kwanciyar hankali ya samu guri. Matsalar ɗaya da ya tuno da shi, yadda zai tuno da yadda zai mata bayani, da yadda ya tuno da ƙasar shi da kuma Jidda. Shi kuma baya son damuwar matan nan nashi, don haka sai yanke shawarar sanar da ita ko kuma ƙin sanar da ita. Koyaushe suna waya da Daɗi, yana kuma gaida antin nan tare da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Cikin hakan ya samu wata 4 ko tuno Jidda baya son yi, duk da cewa yawancin lokaci yakan ji tausayinta, don haka yake so ya saya ya sa ta a makaranta. Wasa-wasa ana neman a cinye wata 6 lokacin ya aka soma watan Ramadan, wato watan azumi. Daɗi ya ce mishi su zo gida su yi azumi da sallah. Ya ce, "Daɗi, ka yi haƙuri, sai dai na zo ne ko da sati ɗaya ne, don ina da ayyuka, ga kuma karatunsu ya ɗauki zafi ba kaɗan kaɗan ba." Yanzu kuma lokacin da yake waya suna tare da Basma ne da Daɗi. Ya ce, "Sati ɗaya, amma ka san ka bar mata ko?" Da sauri ya miƙe tsaye don kada lovely wife ɗin shi ta ji. Ya ce, "Daɗi, na sani, zan zo kuma." Suna gama wayan ta kalle shi, "Sweetheart, menene Daɗi ya ce ne?" Ya zo ya rungume ta tare da cewa, "Daɗi yana so mu je gida mu yi sallah a gida, ni ma ina son zuwa." Ya ce, "Ki je ki yi mai?" Ta ɓata fuska ta dube shi, "Haba dai, ni da ƙasata ba yanzu ba, ni dai zan je saboda su Hajja, ina so ma na mata passport, zan tura su aikin hajji." Ta taɓe baki kawai, bata sake magana ba, sai cikin ranta ta ce, "Mayun ƙauye kawai." Shi kuma sai ya ce da ita, "Kin yi shiru." Ta ce, "To me kake so in ce?" Husna ta zo ta zauna, ya hana ta, musamman ma don ta ga Bilal ɗinta. Suna haɗuwa ta intanet kuma suna waya. Ya tabbatar mata mahaifinsa ya ce sai wadda yake so zai aura, don haka ta riƙe masa amanar kanta, yana nan yana jiranta in ta zo su yi auren su, su shimfiɗa rayuwarsu irin wacce suke mafarki. Ni kam tun ina ƙirga kwanaki har na koma watanni, in ban manta ba ma wata 6 kenan ba ni da wata damuwa, don abinci ina ci ina sha, kowa idan ya gani zai ce na yi kyau, ina nan da kyau na. Bintu kawai nake ma ƙorafin son ganin shi. Takan ce mini kada na damu, ga Ado in ya tafi yakan fi haka daɗewa, amma ina uba ta damuwa. Nakan ce to, amma fa gara Ado ana samun labarin shi. Kin ga shi fa ana jin labarin shi, amma ni shiru babu labari ko a gurin Hajja idan na je sai dai ta yi ta ban baki. Bintu ta ce, "Ke dai in kika duba fa za ki ga kusan mazan garin nan fin rabin su fa matasan da suka fita nema sun tafi neman na kansu.
Wato ina nufin rani. Sai na ce haka ne kam. To a cikin wata 6n nan sau biyu na je gidanmu. Ban damu da zuwa ba, dan baba ma ya ce kada na kuskura na riƙa zuwa koyaushe, lokaci lokaci yake zuwa mu gaisa. Zuwa na na farko baba ne ya ce mini dan wajen Hinde yana fama da ƙyanda, na je na duba shi. Ina ta sallama babu wacce ta amsa mini duk da cewa suna tsakar gidan. Jikina ne ya sanyi domin na taho ne da ɗokin ganin su. Sau nawa na zo gidan na yanzu kowa kawai ya yi tsaki. Na shige ɗakin Baba Gaje, Hinde ce take kan katifa ita ma sai kawai ta kau da kai abinta. Na ce Hinduwa, ashe Zubairu bai ji daɗi ba? Buɗar bakinta sai cewa ta yi kin fi kowa sani tun da ke ce sila. Za ki gane, gara ma fa ki sakar min ɗana kawai. Na miƙe tsaye tare da cewa kin san me kike faɗa kuwa? Na fito raina a ɓace na ce baba na wuce, Allah ya sauwaƙe. Ita ma Baba Gaje sai kawai na ji ta ce Lanto, kun dai yarda da abin da ake faɗa muku ko? Gashi daga saka tsakin kukan nan ta tashi ta bar gidan nan. Sai yanzu ne na gane nufin su, ni ce wai na kama Zubairu, wato ni mai ya ce shine ina shigowa aka zuba tsakin kuka a cikin wuta. Hakan ya zo daidai da fitata saboda abin da Hinduwa ta yi min. Shiru na ina tsaye a ƙofar gida ina cizon yatsata, zuciyata cike da dana sanin zuwa wannan gidan. Na girgiza kai tare da cewa ba komai. Gidan Bintu na wuce daga nan ne kwana biyu kuwa da hakan ya kasance rasuwar Zubairu ce. Na je musu ranar uku don baba ta sallah ta matsa mini sai na je. Baba ya zo ya ce in je. Bintu ma ta zo har gidana ta ce in tura musu aniyar su kawai na je, domin suna ta yi haɗa zargi ne a gari cewa wai ni ne na cinye musu, ni ne na cinye Zubairu, shi ne ni na kashe shi. Hakan kuwa na je na yi musu gaisuwa har ma da cewa mijinki ma kin kama shi ne kika riƙe mishi kurwa sai da ya aure ki, in ba haka ba me zai da ki? Shi yasa ma tun da ya tafi satin nan bai dawo ba, yau watanni 6 kenan. Murmushi kurun na yi, ban ma san lokacin da za su gane cewa annabi ya faku ba. Na ce to shi kenan. Nan dai muka je tare da baba ta sallah. Baba Gaje ma ta amsa mana gaisuwa, amma Hinde kuwa kuka ta sa tare da cewa zan ga ƙarshe na. Ta sallah ta ce in ba ta ga ƙarshen ta ba ai ku za ku ga ƙarshen ku. Sai da muka fita kuwa Baba Gaje take cewa na san ba ni da gaskiya, shi yasa ma na tuso wannan masifaffiyar matan a gaba domin ta zo ta musu masifa. Kun ji Baba Gaje, shege shege yi da mai zina. Sai ka ce ita ma ba masifaffiya ba ce. Tun daga wannan rana ban sake zuwa gida ba. Yau gidan Bintu na tafi kitso, na je na yi mata abin da ya kamata. Na same ta mata ɗora sanwar dambu, ta ce ki zo mana, kin zo kitso kenan, ƙananan kitson nan naki nake fama da aiki, kin zo ke kuma sai ki taya ni ai. Nan dai na canza zane muka fara aiki. Na ce mata zan yi abun da kafin kan ya bushe domin na wanke ne. Ta yafa mini kitso na ƙanana masu kyau da ban sha'awa. Na dawo na zube domin gobe za mu tashi da azumi. Cikin birni kuwa su an ce ma sun ɗauka tun jiya. Na rasa me yasa mu ba za mu ɗauki azumi gaba ɗaya ba, abin yana damuna. Baba ta sallah ta ce ita je ta yo mana cefane. Na ce to shikenan. Ta ciro kuɗin 950, na ciro 50 ɗin na je na da su baba kenan. Abin da ya samu mu yi amfani da shi. Ita kuwa ta je gurin Hajja. Na ce duk da dai in ta tambaye ta muna buƙatar wani abu ta ce mu tambaya. Na ce a na san dai tun da batun abinci ne gashi nan akwai za mu sarrafa. Ya kasance Juma'a muka ɗauki azumi. Na fito ne daga wanka na yi sallah ƙarfe 6. Zaune ina shafa sai na soma kwalliyata domin ina son yin kwalliya. Ta sallah ta leƙo ta dube ni. Wai ke kan ba na ce da ke ana azumi ba a wannan fente-fenten ba ne? Tashi da Allah. Na tashi ina kallon fuskata cikin madubi. Lokuta da yawa in na dubi kaina sai na ga tamkar ba ni ba ce. Fuskata ta washe ta goge ga laushi. Ko yanayin man da nake shafawa ne oho. Hakan ya kasance wata 6 da na yi a killace, jikina ya yi kyau, na yi ‘yar ƙiba, na murje, ƙirjina ya cicciko, ko ina ya yi daidai, gashina ya koma kamar na Fulani. Nakan yi sha'awar ƙwayar idanuna farare na tartar, ga gashin idanuna wadda suka kwanta zara-zara da su masu rumfa. Dama haka hakan ne. Gani da ‘yar wushiryan nan tawa wadda Yake daɗa mini kyau wadda nake amfani da shi, shi yasa ma suka zama farare tamkar ƙanƙara. Allah sarki. Ƙafafuna ma kuwa sun ƙara bani mamaki domin sun koma babu kaushi yanzu, gwanin sha'awa. Turaren da nake shafawa da man shafawa da nake amfani da su sun kama jikina sosai. Ɗakina ma haka ƙamshin nan ya kama har kan gadona lokacin da koyaushe har akwatuna na ina duba kayan da zan sa. Na ɗago ne wani jan yadi nake son sakawa, sai kuma dai matsalar riga da siket ne kayan nan. Kawai na ja su na yi tsaki, kusan rabin kaya na riga da siket ne, riga da siket. Na zuba musu idanu, yanzu haka zan yi asarar kayan nan. Na ciro siket ɗin nan na sauka na sa bai shige ni ba sai da daddare. Wai na sa bai shige ni ba, ina ƙoƙarin cire shi ina juyawa kawai juyawa da zan yi na rasa ta ina zan yi inda ya daidai da ni. Siket ɗin nan kawai sai da ƙyar ma na shiga dubawa domin na fi shi. Na ce kai, sai ku ce min haba dan Allah, kaya ne sai ka ce ta ƴan yaye. Dan Allah ka ga wannan ƴan riga ba. Ga mamaki na da na saka ƴan rigar da shimin kawai sai na ga ta shige ni, ba wani abin nan, ta zauna ɗamas, sannan rigar ma ta zauna. Na ɗaura ɗan kwali, na gyara kaina, na sake gyara ɗakin tare da karkaɗe gadon nan, duk da dai baya nan kuma kullum sai na gyara gadonsa sau biyu, da safe da yamma. Haka zan kasance da hankicif na mai kyau wadda na manta da shi. Lokacin da zan yi wanki na kan wanke shi, na ninke, na saka mishi akan gado. Ta Sallah ta leƙo, dan Allah ki zo ki kwashi naki abincin, yau dai mun cika kunun nan, sai ki zo ki kira yaron nan ya kai wa baban naki. Zan yi magana kenan muka ji sallamar ɗan birni. Baba ta Sallah ta shiga cewa a'a, lale marhabin, lallai yau muna da manyan baƙi, da yamman nan kake tafe. Ni kuma kasa motsi ne ina kallon santalele sanɓalelen mijin nawa wadda ko cikin birni sai an yi da gaske. Na yi sa'ar miji. Yana sanye da ƙananan kaya, wando mai ruwan ƙasa da kuma riga mai ruwan madara. Ya yi ƙiba har ma da wani ɗan tumbi da ya fara ajiyewa. Ya yi ado ne da sajin da yake kan shi, fiskan shi baƙi wuluk sam. Ban san ya zo kusa da ni ba sai da na ji ta Sallah tana cewa ke kuwa so kuwa ne kin tsaya kina kallon shi ba babu ko sannu da zuwa bare barka da hanya. Kafin na yi magana sai na ji ya hura mini iska a idanuna, wurin ya gauraye. Na sauke ajiyar zuciya tare da murmushi na ce sannu da zuwa. Ya dubi ta Sallah ya ce amaryar tawa kuwa fa ta sauya. Kai, amaryar tawa ce haka, me kike bata ne ta Sallah? Cikin dariya ta Sallah ta ce kaji muke ci. Ni kuwa sai kawai na amshi jakar shi na nufi ciki. Ta ci gaba da cewa sai ka ce ta san kana tafe yau, gayun nata ma ya fi na kullum. Ya shigo yana cewa ta ji a jikinta cewa ina tafe ne ko Jidda. Na zauna bakin gado tare da rufe fuskata, ya zauna akan kujera, na tsugunna a gaban shi don gaishe shi tare da cewar ina ini. Ya amsa lafiya lau, sai kallo na yake yi, ni kuma baki na ya rufuwa. San ban ɓoye mamaki ba, shi ma bai ɓoye mamakinsa ba. Lokacin shan ruwa dama ya zo da tsaraba, ciki ko har da su lemun zaƙi da kankana, su ayaba, gwanda. Ta Sallah ta haɗa su ta yayyanka wani irin yanka da ake yi musu inda ta yi aiki a birni. Har ma ina cewa in Allah ya yarda dai ni ma zan ga yadda ake, zan ga me ake da me ake haɗa wannan da wannan. Sai kuwa na ga mamaki na ya fi ma hakan, sai na maida kayan itatuwan nan sosai, sai na sha kunu da ƙosai. Har lokacin cewa yake ni ce kuwa na ganni kuwa nan fa daɗi ya rufe ni, domin kowace mace tana so mijinta ya yabe ta. Ina nufin tebur kuwa na gyara shi. Dama Binta koyaushe da ita muke hira, takan bani labarin yadda zan juya zan kula da mijina da zaran muna son junanmu mu yi rayuwa mai daɗi. Tun ina gwale gwale ta har ma na soma kwaɗaita ma kaina haka, don Binto irin matan nan ne marasa rufi. Nakan ce mata ke fa wallahi kin cika wani labari, kin cika cewa Sama'ilanki ya ce miki ba kyau ki faɗi sirrin ku, to me yasa kike faɗa? Tunda ya fiya ya tafi sallar ashan bai shigo ba sai da ya gama komai, ya sake yin wanka, na gyara jikina nema na canza wasu riga da siket ɗin, na ɗauki fitila na ɗora kalanzir, na gama na goge gefen da nake. Ya shigo da sallama, na amsa masa game da yi masa sannu da zuwa. Ya amshi fitilar hannuna ya haska ni. Yau dai lallai kam kina so ki rikirkita ni da gayun nan naki. Yace to zo dai ki ji.
Ya zame ɗan kwalin kaina, kitson nan yayi kyau sosai. Na sunkuyar da kaina, gabana ya shiga faɗuwa, ya shafa kitson da hannun shi, sai kawai na ji wani irin yar a jikina. Dan ni babu wani namijin da ya taɓa riƙe ko da ɗan yatsa na. Ya ce, wace ce ta yi miki kitson nan haka? Na ce Bintu ce ta yi mini. Lallai kam zan yi mata biya na musamman ba kaɗan ba. To dama ko da na bata kuɗi ma bata amsa, sai dai idan ta sallah za ta je mana cefane a Garko, sai na bata kuɗi ta sayo mata sabulu da omo da na wanka da na wanki da sauran yan tarkace. Ke ma kin kyauta, amma dai zan yi mata biya. Na ɗauki ɗan kwali na zan ɗaura, ya ce to mayar mana. Na ce to. Na koma na zauna, zuciyata kuwa cewa nake lallai kam baya rena abin kallo. Ko menene abin kallo a kitson nan? San sai na tuno da karatuna, na ce duk fa karatun da ka koya mini na haddace su, gobe in ka huta zan karanto maka kaji. Ya ce eh, amma dai yau ma akwai wani sabon darasin da zan fara koya miki. Kina so? Na ce ina so mana. A raina na ce kila na boko ne. Ya ce yauwa, to yanzu dai zan ki fara bani labarin abin da ya faru da bana nan. Na ce ba abin da ya faru. Ya ce to ina da ina kika je? Na ɗaga kai alamun ina so in tuno, na ce ina ga dai na je gidan Hajja, nan na fi zuwa, kuma sai kitso zuwa gidan Bintu. Kaga na je wani gida? To sai dai barka ko gaisuwa. Ya ce to gidan ku fa? Sau biyu na taɓa zuwa, duk da na faɗa mishi yadda muka yi na su Baba Gaje. Ya yi dariya tare da cewa da ni to Allah ya sauwaƙe. Na ce amin. Sannan na tashi na hau gadona na kwanta, shi ma ya miƙe ya nufi gadon shi. Na gama karanta addu'ar bacci, bacci ya soma ɗiba na. Sai na je na kira na Jidda, Jidda. Cikin bacci na ce na'am. Ya ce ki zo. Na nufi gurin shi, yana zaune a bakin gado. Ya ce haka kika kwanta da kayan nan a jikinki, ba za ki sa kayan bacci ba? Waɗannan kaya za su dame ki, kuma zufa zai dame ki, zufa in yi yawa zai cutar da ke. Ki cire kayan nan yanzu. Na yi hamma, sannan na juya na cire kayan nan na saka na bacci. Zan ɗora wani a kai, ya ce haba don Allah ki bar wannan ta ishe ki. Na nufi gadona, ya ce ki zo zan koya miki wani karatu na daban a yau. Na nufi gurin shi, ya ce kin taɓa ɗana wannan gadon kuwa? Allah sarki, har yanzu muna na a cikin littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na 7, littafin Kemashi. Tambayar ki nake fa, kin taɓa ɗana gadon nan kuwa? Idanuna ne suka watsake daga baccin da nake ji, na mutsike su da kyau, na ce a'a, ai gadonka ne kai kaɗai. Ban ankara ba sai kawai na ga ya kamo ni yayi sama da ni ya ɗora zuwa kan gadon, game da ce mini ya kamata fa ki hau gadon nan ki ɗana yau kam, saboda kina hidima da shi. Ya ɗora ni kan gadon nan da nan kuma sai kina hidima da gadon nan sosai. Yana ɗora ni ba zato ba tsammani sai na je shi cikin jikina kawai ya rungume ni. Jikina ne ya hau ɓare don jin wani sabon lamari, baƙon al'amari da ya ziyarce ni. Ya ce ki nitsu, ki nitsu, ki nitsu Jidda, wani sabon karatu zan koya miki yau, domin shi ma yana da matuƙar lada ba kaɗan ba. Maimakon in ji yana karatu ko kuma addu'o'i da zai koya min, sai kawai na ji yana min wasu abubuwa wadda jikina ya kasa ɗaukar su. Sai kawai na kasa ce mishi komai, jikina ya hau ɓari, na kasa yunƙurin ƙwacewa. Ban san yaya zan fassara muku abubuwan nan ba, saboda sabon darasin da mai gidana yake koya mini a yadda ya ce min sabon karatu. Yana so ne na ƙware nan da kwana 3 na ɗauke komai. Yana son kuma duk abin da ya mini nema na yi masa. Eh lallai wannan sabon karatun na daban ne. Ba musu, ina yi masa duk abin da na ga ya yi mini har a wannan lokaci kuwa. Lokaci ya yi tsayi, sai dai kuwa a ranar cikon na ukun ne na gano babban kuskuren da na tafka na zaƙewa da nake yi gurin ɗaukan wannan darasi, inda ya tattara duk wani abu ya mai da ni mace sosai. Haka kuwa na sha fama sosai, na yi kuka ba kaɗan ba. Daga baya ya lallashe ni tare da cewar na yi shiru. A wannan dare dai da ƙyar inda matar da ta kai ni samun lada har ya sake shigar da ni cikin wani yanayi. Ban ji ana cewa aljannar mace tana ƙarƙashin ƙafar mijinta ba ne. Na ɗaga kai, ya ce to wannan hanya ita ce kaɗai hanyar da ake bi a shiga aljannan, kuma ita ce babban hanya. Ya share min hawaye na wai kada na bari baba ta sallata san abin da ya faru. Lokacin sahur Kasa tashi na yi, sai da ya ɗaga ni ya ce, zan yi azumin kuwa? In ba zan iya ba na huta. Na ce mishi zan yi. Ya amso mini magani da abin sahur tare da ruwan zafi na sha ti da yake yana da kayan. Sai da kawai muka gama sahur sannan ya je ya yi wanka, ne ma ya ce na je na yi wanka. Kasa tafiya ne a wannan lokaci domin ji da nake yi zafi da raɗaɗi. Sai lokacin ya lura da gadon da abin da ya faru, wato duk ya ɓaci. Lokacin da baba ta sallata alwala ta shige ɗaki, shi da kanshi ya je kicin ya ɗebo ruwan zafi ya haɗa mini a babban bahon. Sau uku yana sakan sauya mini ruwa ina wanka. Daga nan ne ya ce min to na niyan wanka, amma kuma in ban manta niyyar ba. Duk yadda muka yi dabaru dai don kada baba ta sallata gane mu ko ta gan mu, amma ashe a banza. Ashe dai babba babba ne. Sai da ta gano abin da muke yi, ta ce irin wannan tafiya taki Hauwa Kulu, to ai gara ma ki shiga ruwan zafi da kyau. Shi ya sa ma ya ce mini baki da lafiya, ashe dai abin kenan. Shiru na yi mata. Yau kuma kafin ma a soma darasin sai na soma kuka, domin a yau kan dai abin da matsala. Tun ba a shiga darasin ba na fara kuka, sai da ya lallashe ni da cewa idan fa ana karatu ba a kuka, haka zalika in ana karatu ba a maimaitawa, in ba a maimaitawa to darasin ba zai zauna ba, wai na yi haƙuri. Haka na yi haƙuri na jure a cikin wannan yanayi har wata ‘'yar rama sai da na yi, yayin da malamin nan nawa yake ta shagalinsa da bidirinsa wai a sunan karatu. Sai da kuma ba a rufe sati 2 ba nema na ƙware a wannan darasi. Daga nan fa nema na shigo da sabon nawa darasin masu wahalar fahimta. Cikin azumi dai kowa idan ya ganni ya ga amarya, amma dai na ɗan rame, na yi haske, jiki ya yi kyau tamkar me. Wannan ne ya dasa mini wani irin sansa a cikin zuciyata, so mai tsanani da ba zan iya misalta muku ba. Wata rana mun kasance muna kwance, wayarsa ta soma kuka, ya ɗaga ya kalli fuskar wayar. Wasu haruffa ne na gani guda huɗu a rubuce a jikin wayar tare da lambobi. Ya ce mini ki yi shiru da Allah, kada ki yi ko da tare ne. Hakan ya kasance yake faɗa mini duk lokacin da muke tare idan aka kira shi da wannan lambar. Shiru na yi tamkar zan ɗauki numfashina, ya ɗaga tare da cewa honi, yaya ne, baki yi bacci ba? Ba na jin me ake faɗa daga cikin wayar nasa, sai dai kawai tuni daga gefe guda sai na ji ya canza harshe zuwa yaren boko. Na cije yatsana domin ina so in ji me yake faɗa kuma da wa yake wannan waya koyaushe. Ko don wannan ma zan so na shiga boko na yi karatu. Insha Allahu. Sun jima suna maganan su har na soma bacci. Da suka gama wayar, na ji lokacin da ya sumbaci wayar, sai kawai raina ya ɓaci. Ko da ya kashe wayar ina jin shi ya jawo ni jikin shi lokacin da ya ajiye wayar ɗin. Ko ma menene oho, lokacin kuwa abin namu na mata ya motsa. Ya ce Jidda kin yi bacci ne? Na ce a'a. Ga mamaki na sai kawai na ji ya ce na taho. Na jefo masa tambayar cewa kai da wa kake magana ne? Ya dubi fuskata wadda ya ɗago hannun shi cikin damuwa ya ce Basma ce, kin san ta ko? Na ce matarka? Ya ce eh. Daga nan ban ce komai ba, shi ma bai sake magana ba. Batun kuwa bai dame ni ba a daidai wannan lokaci. Me yasa take kiran shi kuma me shi ma yake kiranta da asuba? Wai har ma cewa lokacin da suke akwai abubuwan da suke ba wani bambanci. Ko ma menene dai ina jin haushi, don ni idan ya tafi ai bana samun lambar shi bare ma har mu dinga magana a waya. Ba zan iya nuna mishi jin haushi na ba, don kawai yana da wata daraja ta daban a wurina. Da farko ya ce min kafin sallah zai koma. Na yi kini-kini da fuskata amma ban ce mishi komai ba. Daga baya kuma ya ce min bayan sallah. A kwana a tashi sallah dai ta kusanto. Dama ya zo da sajan ya yi odar komai da komai har da ma gero da duk abubuwan da za a raba da shinkafa. Haka gurinsu aka gama komai. Hakan ko aka ya kasance saura ta sati ɗaya sallah ya je birni ya dawo. Haka ya sayo ta rabon zannuwa da har da waɗanda ma ba dangi ba, aka yi ta rabon zannuwa da kaya na maza da na mata. Haka aka yi ta yi har ya ƙare. Maza kuwa shaddodi ne, babana ma ya dai kansa kala uku da takalmi. Ana jibi sallah kuwa shanu manya-manya guda biyu ya bayar aka yanka, ɗaya namu ne, ɗaya ko na al'ummar annabi. Shi ko ya tafi birni lokacin Su Ado suka zo suka yi ta rabo, mai rabo dai ya samu. Don haka mijina ya yi ta shan addu'a. Ni kaina masu kyamata ta da tsanana a da yanzu dai so suke su samu shiga a gurina. Burin kowace a ce ta samu shiga a gurina tana hulɗa da ni. Allah sarki. Wannan kenan.
So, alhamdulillah ala kulli halin. Allah shine abin godiya. Allah, na gode maka, na ƙara gode maka. A nan zan huta. A ƙarshen littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na 7. Sai dai mu tara a littafi na 8 wanda tare suka fito. Ku nema kawai ku sha labari. Daga ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 8, Idan Rana Ta Fito. Aka ce tafin hannu baya kare ta. Wannan zancen haka yake. To mun je zuwa don jin yadda rayuwarta zai kasance.